To, za ka faɗa mana cikakken suna da kuma wanda kake karewa?
To, ni suna na Barista Abdullahi Tijjani Ibrahim. Kuma ina kare Abba Ado Baba a wannan shari'a, wanda shine mai ƙara a gaban wannan shari'a.
To, menene ya kawo ku gaban ita wannan kotu?
To, a magana ta gaskiya, abin da ya kama gaban wannan kotu shine muna da ƙorafi kan wani Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G Fresh Alamin, akan ɓata suna da yawa wanda nake karewa ta amfani da social media ɗinsa, yana tsine masa da sauran abubuwa.
Ita wannan matsalar, kamun a zo nan kotu an je wani wuri ne ko kuwa?
Eh, an je Hisba, kuma an yi zaman maki a Hisba, an yi zaman sulhu da Abba, wanda ni ne ma na kai Abba a zama da aka yi na ƙarshe, aka yi sulhu akan cewa Abba ya ci gaba da mu'amala da matarsa, kasan da matar shi G Fresh, Sayyada Sadiya Haruna, kasancewa shi PA ɗinta ne, mai taimaka mata ne, sama da shekara 10 suna mu'amala da kasuwanci da kuma yadda da amana tsakaninsu. So aka je gaban kotu, ganin wannan mu'amala ta shekara 10 gaban Hisba ba za a yanke ta ba, a ce an yanke ta lokaci guda, auren zai iya samun matsala. Shine aka yi matsala akan cewar shi ya ci gaba da mu'amala da ita ta kasuwanci, ba ta zuwa gidansa ko wani abu ba. Shine aka yi wannan yarjejeniya kan ya tsaya iya wannan inda aka tsaye da shi, kar ya je gidansa, amma su ci gaba da mu'amala ta kasuwanci ta wasu. Aka rubuta aka ajiye, aka rufe kes a gaban Hisba, muka dawo. To, alhamdulillah, an yi yarjejeniya shi wannan da Abba, sai kuma shi ma Al'amin Abubakar Ibrahim aka yi magana da shi kan cewar kar ya je ya saka hoton Abba a social media nasa, kasancewa Abba ba dan social media ba ne, jama'a ba su san shi ba, mutum ne mai mutunci wanda kuma yake kiyaye hududun layi, sannan mutum ne ɗan kasuwa mai mu'amala da kowa. To, muna zaune sai muka tarar da bidiyo daga mutane daban-daban an turo mana, an sa hoton Abba ana tsine masa da sauran abubuwan da muka gani a wannan bidiyon, wanda ya bayuwar haka ya sa muka je gaban kotu muka shigar da ƙara, direct criminal complaint a gaban kotu, wanda yanzu aka yi wannan zaman.
To, yanzu me aka yi kenan a gaban ita wannan kotun da aka zo aka zauna?
To, bayan an je Hisba, mun shigar da wannan ƙara, sai G Fresh ya koma Hisba. Da ya koma Hisba, ya sa aka kama Abba ba bisa ƙa'ida ba. Ina wannan magana ba bisa ƙa'ida ba, kuma an yi amfani da wani ɗan Hisba aka ci mutuncin Abba, aka yayata shi, wanda abin mun so mu yi shi tsakaninmu mu da mu, wanda ranar farko da muka je ran Juma'a sai da na kai ƙarfe 1n dare a cikin hukumar Hisba muna neman ya za a ba mu shi beli, wanda ni na kai shi da farko kuma aka yarda da ni a Hisba, an sani ina zuwa na kai shi. Ba a duba wannan ba, aka ɗaura Abba, aka kai mu har washe gari Asabar ƙarfe 11 da minti 11 na baro Hisba aka ba mu belinsa. Shi ma da ƙyar da maƙyarƙyata, kuma bisa wasu sharaɗuka. Wannan ya sa na ce an yi amfani da ofishin wani ɗan Hisba mai muƙami a Hisba an ci mutuncin Abba, kuma ba za mu ƙyale wannan ba, za mu shigar da ƙara duk inda ya kamata.
To, tunda haka ne, yanzu me yasa kuka zo kuka kawo ƙarar shi iya G Fresh, ba ku haɗa da ita hukumar Hisba ba?
To, a magana ta gaskiya, mun riga mun shigar da wannan ƙara, wanda shigar da wannan ƙara shi ya baya har ai aka koma Hisba aka yi abin da aka yi kuma muka zo nan. To, shi yasa mu shigar da Hisba ba a farko. Kuma yau an yi zama kotu, an zo za a gabatar. To, sakamakon shi wanda ake ƙara bai zo gaban kotu ba, shine kotu ta ɗaga kuma ta halatta masa lallai sai ya zo a zama na gaba, wanda an ɗaga wani satin insha Allah za a zo a yi wannan.
To, kenan ita ma hukumar Hisban za ku yi ƙarar ta nan gaba kenan?
Eh to, insha Allah, ai mun mayi, kawai dai za mu sanar da ita ne, mun mayi da shi wanda muke zargin an haɗa hannu da shi wajen cutar da wanda nake karewa.
To, ban sani ba, ka yi magana a game da cin mutunci da zarafi. Shin shi Freshin aka gani a bidiyo ko sautin murya yana faɗan wasu maganganu marasa daɗi akan shi wanda kake karewa ne?
To, bidiyon sa ne shi yake yi, ya haɗa ya create live video chat, sannan mutane suka hahau a cikin wanda suka hau ɗin ne suka yi mana recording na wannan abin da ya faru, aka tura mana, kuma wanda daga cikin mu ma da yawa sun gaggani dama.
To, amma wani tabbaci kake da shi na cewar shin a Hisba ɗin akwai wanda aka yi amfani da ofishinsa wajen cin zarafi ko kuma yin rashin adalci ga shi wanda kake karewa?
To, da farko dai shine shi wanda yake ya gayyace mu muje ya kirawo Abba da daddare cewar yana inviting ɗinsa. Muka roƙi ya bamu zuwa washe gari da safe, wanda ya ƙi yin haka, ya nuna lallai sai mun zo. Muka ba shi girma, muka ba ofis ɗinsa girma, muka je aka zauna, aka tsaya, aka jira G Fresh ya zo. Da ƙarshe har mun tafi za a tafi da kawai kuma sai ya ce a ɗaure mu, ya tafi, ya tafiyarsa. Har ƙarfe 1n dare muna zaune muna jira, ya tafi ba tare da Wani abu ba shine wannan abun. Kuma sannan da akwai wasu maganganu da ya gaya mana wanda suke tabbatar mai cewa an yi amfani da ofis ɗinsa ne.
To, kamar shi bisa ga doka, ita dama hukumar Hisba tana da damar da za ta kama mutum ta rufe shi a ofishinta ne saboda wani laifi da ya ba kotu za ta gabatar da shi ba?
A ka'ida kotu za ta gabatar da shi.
To, kai a matsayinka na lauya, ya ka kalli wannan tsarewa da aka yi? Wani mataki kai yunkurin ɗauka?
Mun ɗauki mataki na shigar da ƙarar Hizba da kuma shi wannan jami'in da aka yi amfani da ofis ɗinsa wajen cin mutuncin Abba tare da yayata shi.
Yanzu wani ƙaran kuka fara yi tukuna?
Wannan ƙarar da aka ji yau ita ce ta farko, wata kuma waccan za a ji ta a gaba insha Allah, wadda muka shigar da hukumar Hizba.
Sunana Alhaji Mati Yakubu, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala. Muddin wato idan Allah ya jarrabe ka da cuta irin ta kanjamau, HIV mai karya garkuwar jiki, kada ka kuskura ka bari imanin ka tabu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi dan ka yi ta shan magani baka warke ba. Ni nan ina ba ku tabbaci, babu wata cuta a duniya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauke ta bai sauke maganin ta ba, sai dai in kai mai fama da larurar kai ne baka sani ba, wanda kuma dama binciken masana a wannan ɓangaren shine zai fito da shi har ka sani. Don haka muddin in Allah ya jarrabe ka da larurar cuta, ka garzo cibiyar bada magungunan musulunci ta Kashiful Alil don share muku kukanku da fargabar mutuwa ko yau ko gobe, saboda Allah da ya halicci rayuwa da mutuwa, haka nan kazalika shi ya halicci cuta kuma ya halicci maganinta. Don haka cibiyar nan tamu ta Kashiful Alil da kuke jin labarin ta da gani, mun yi bincike kuma Allah ya sanar da mu fahamin a dai ɓangaren matsalar wannan cuta mai karya garkuwar jiki. An gwada kuma an tabbatar kuma ya yi aiki akan mutane daban-daban, maza da mata.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Dan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.